Wannan ɗan ta'adda wanda muka samu labarin cewa an hallakar da shi, wanda abun farin ciki ne sosai. Mutane da dama sun fito a comment section suna zagina, suna cewa ƙarya ne, ta ciki na ciki, bana ɗaya daga cikin wayanda suke farin ciki. To, abin da nake so ku gane, ku daƙiƙan da kuke zuwa kuna irin wannan bad comment, ni Bafulatani ne, Fulatanci kuma ƙabila ne. Idan har kana ɗaya daga cikin wayanda suke tunanin cewa sai S Fulani ya fito ya barranta kai ne da ƙabilar Fulani, ya ko ya ce ya yi da na sani da Allah ya shi a cikin ƙabilar Fulani, sannan za ka so shi ka yarda da shi, na rantse da Allah, na rantse da Allah, ko a mafarki kai wannan mafarkin, wallahi ka yi kuskuren mafarki. Sabida ni Bafulatani ne, kuma ina alfahari da Allah yana a cikin ƙabilar Fulani. Kuma ni Bafulatani ne, ba ɗan ta'adda ba. So don haka ɗan ta'adda ɗan ta'adda ne. Zalunci ne ma ka zo ka alaƙanta ƙabila ka ce duka 'yan ta'adda ce. Kuma duk waɗanda suke mana wannan kalaman domin su ci zarafinmu, domin su ɓata mana rai, Allah ya isa tsakaninmu da su, kuma su tabbatar su shaida sai Allah ya tsayar da mu da su a gabansa ya mana shari'a. Sabida shi ya san hikimar da ya sa ya yo ka a Bafulatani, ya yo ni a Bafulatani, ya yo ka a ƙabilar da ya yo ka. Idan kuma har ka zo ka ce wai sai na zo na barranta kaina da ƙabilata, ko kuma na ce na yi da na sani da Allah ya yo ni a ciki, kaga ai kai ƙatoton jahili ne. Sabida babu wani mutum da Allah ya bashi takarda ya ce gashi kai sanin ka gaya mun a wace ƙabila kake so na yoka. So don haka totally a ire-iren ku da kuke fitowa kuna irin wannan bad comment, ko kuna buɗe live kuna zagin mu, kuna tsine mana, dama can ku tsinannu ne, kuma tsinuwar ku ba za ta taɓa kama mu ba wallahi. 'Yan ta'addan nan mu mun yadda akwai daga cikin ƙabilar mu, ko kuma waɗansun ku ba kuma yadda ba, kun ɗauka iya Bafulatani ne matsalar ku. Da masu fitowa su ce ƙarar da mu ne da mu da ba ma cikin ta'addancin nan, da 'yan ta'addan, da malamanmu na addini, da 'yan siyasar mu da suke da wasu mukamai a cikin gwamnati, duka sai an haɗa an kashe mu za a zauna lafiya. Duk wanda ka ji ya fito ya wannan maganar ƙatoton jahili ne, daƙiƙi ne. So don haka ni kam ina alfahari da yare na. Wallahi tallahi yau a ce ba na jin wani yare wanda ya wuce yare na, wallahi zan yi alfahari da wannan, ba zai kuma dame ni ba wallahi. So ku gane, Fulatanci ƙabila ne, Fulani ƙabila ce, kuma babu wata ƙabila da ba za a iya samun ɓatacce ba, babu wata ƙabila ba za a iya samun nagari ba. A kowane gida ana iya samun nagari, a kowane gida za a iya samun gurɓatacce. So don haka duk wani wanda ya zo yana ƙalubalantar mu, yana zagin mu, can Allah zai haɗa mu da shi a gabansa ya mana shari'a. Babu wata rana da zan zo in zagi wani in ce duka ƙabilarsu 'yar ta'adda ce, ko in kira wani da ɗan ta'adda ba ce ban gan shi ɗauke da makami ba, ko kuma wani hujja da nake da shi wanda zai tabbatar min da cewa ɗan ta'adda ne. Don haka mu Fulani ne, kuma muna alfahari da Allah ya mu a Fulani. Idan za ka so mu a haka ka so mu, idan za ka ƙi mu ka ƙi mu a haka. Aljanna dai ba gidanku ake rabawa ba, kuma Allah kaɗai ya san ɗan aljanna. So da ɗan ta'addan jeji da wanda zai zo social media ya haɗa malamai, ya haɗa mutane, ya zagi Shehu Ɗan Fodiyo, ya tsine mai, duk a gurina ni 'yan ta'adda ne. Duka babu wanda ba ɗan ta'adda ba a gurina. So don haka ku ci gaba da abin da kuke yi, mu dai Fulani ne. Ƙarshe dai ni yau a ce ka kama ni ka ce sai na fito na barranta kaina, na yi bidiyo kwatankwacin irin wanda kuke tunani, wai in ce na yi da na sani da na tsinci kaina a ƙabilata, ko ka kashe ni, wallahi na zama gawa kenan. Wallahi mutuwa zan yi, don wallahi ba zan taɓa furtawa ba. So ku gane, idan ma za ku daina wahalar da ku, ku daina. Allah ya sa mu dace.